Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado zumburo baki ya ce, "Na suke ki Yakumbo." Da sauri Yakumba ta ce, "Ka yi dubu ma inda akan mai gadon zinare ce." Haka suka saka Bilkisu a tsakiya suna ta raha da dariya, tana ba su labarin halin da take ciki, Yakumba na hawaye. Bayan sati 2, abubuwa da yawa sun faru mai daɗi da marasa daɗi da Bilkisu. Wani ta jure ta yi dariya, wani kuma ta haɗiye baƙin cikin ta bawa kanta haƙuri. Kuma abin da Allah yake ƙara mata dangana ganin yadda Yakumba take bala'in ji da ita, da ririta ta kamar wata ƙwai. Ƙwaƙwaran motsi Bilkisu ta yi sai Yakumba ta ce lafiya. Idan kuwa ta yi 'yan mintuna ba ta ganta ba, ta ta ƙwala mata kira kamar za ta tsaga gidan. Umma na jin baƙin ciki da masifar kishin yadda Yakumba take tsananin son Bilkisu. Ta rasa mai Bilkisun tafi sauran yaran gidan da Yakumba ta ɗauki son duniya ta ɗora mata. Haka ba bayan kwana 2 da dawowar Bilkisu duka yaran gidan suka zo duba Bilkisu. Amma yadda Yakumba ta dinga jan su Amina a jiki da hira, ba ta jan 'ya'yanta. Kwafa ta ce, "Ai shi kenan, muna nan da ku wata rana sai Bilkisu ta zama mummunar ƙaddarar rayuwar ku." Zaune suke a cikin masallacin Juma'a da ke kan titin unguwar tasu. Huɗu ba aka gama sannan aka tayar da sallar Juma'a. Sai da aka idar da sallar limamin ya nasiha da takaitaccen wa'azi, sannan aka fara sanarwa kamar haka. Akwai wani bawan Allah da ya zo zai karɓi addinin Musulunci a wannan rana mai albarka. Allahu Akbar! Gaba ɗaya jama'ar da ke cikin masallacin suka amsa. Nan take kuwa aka laƙaba wa Joseph kalmar shahada yayin da aka bashi zaɓin suna a cikin sunayen musulmai. Abubakar, Aliyu, Usman, Umar aka bashi zaɓi a cikin waɗannan. Nan take zaɓi sunan da yake tsananin burge shi da yi masa daɗi wato Umar. Kabbara aka kuma sakawa sannan aka sada shi da waɗanda suke da alhakin koyar da shi abubuwan da suka wajaba akan dukkanin wasu musulmi, tare da nema masa malami a cikin malamai na musamman domin ya koyar da shi. Sai da aka nuna mishi yadda zai yi wankan shiga musulunci sannan aka bashi wata shadda ya saka tare da hula aka dawo da shi masallaci. Nan mutane suka dinga faɗar albarkacin bakinsu tare da yi masa kyaututtukan da bai taɓa tunanin musulmai suna da wannan karamcin ba. Abba na zo ne yana ta juyayin hukuncin da yake son zartarwa, amma kawai sai ji gabansa na faɗuwa. Inda Alhaji Ƙarami ke zaune ya kalla suka haɗa ido, sai kawai Abba ya tashi tare da matsawa gaban liman, ya yi masa magana da babu wanda ya ji ta. Washe baki liman ya ce, "A barka barka Alhaji Bashir, wannan jihadin da kai ba ƙaramin jihadi ba ne, Allah ya biya ka da alkhairi." A take kuma sanarwar da ta saka Alhaji Ƙarami kansa ya buga, saboda cewa da liman ya yi. Alhaji Bashir ya ba wannan bawan Allah da ya musulunta wato Malam Umar auren ‘yarsa Bilkisu. Idan Malam Umar ya amince, to a shirye muke da ɗaura wannan aure mai cike da albarka. Washe baki Joseph wanda sunansa ya koma Umar yayi yana sosa ƙeya tare da rasa yadda kai. Yana cin Hausa amma ba sosai cancan ɗin ba. Shi ma sanadin shigowa Kano da yake yi wasu 'yan business shine ya fara jin Hausar sanadiyyar cuɗanya da mutane. Daga hannu Umar ya ce da Hausarsa gurɓatacciya, "Na amince." Shi kuwa Alhaji Ƙarami su man zaune a wajen yana jin yadda zuciyarsa ke tsalle da bugawa. Har bai san sanda aka gama ƙulla shaidun ba, sai kawai jiya an ce, "Alhamdulillah an ɗaura aure." Umar da kuma Bilkisu a sadaki ₦50,000 lakadan ba ajalan ba. Zumbar Alhaji Ƙarami ya miƙe ya fice daga masallacin, ya fara wurga ƙafa yana kuka ƙaramin ƙaramin yaro. Bilkisu na tsakar gida tana ɗauraye kayan wankin mahaifinta da ta yi kawai ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, yayin da wani ciwo ya kutso cikin zuciyarta. Ya fara yaƙusarta tana jin ƙarni-ƙarnin jini a cikin maƙogwaronta. Da ƙyar ta iya ɗaga hannunta ta rataye mayafin da ke hannunta a jikin igiya. Tana yafa kamar ta yafa da zuciyarta take ji. Wata kifiya ta soki ƙarshen zuciyar nata. Take ta saki igiyar ta tafi lu za ta faɗi. Kawai sai ta faɗi a jikin Alhaji Ƙarami, wanda shigowarsa kenan gidan yana kuka ya ga za ta faɗi. Ya saurin isa wajen ta tare ta. Jin kuka da salatin Alhaji Ƙarami ya sa su Yakumba suka fito tsakar gida. A kiɗime suna faɗin lafiya. Kafin ma ya kai ga ba su amsa tuni sun ga Bilkisu wacce ke zube jikinsa. Bakinta da hancinta suna taɓaɓɓalar da jini kafin ta sume daga baya. Lu. Yakumba ta yanke jiki za ta faɗi a wajen. Ganin halin da Bilkisu ke ciki. Ita ma inda Allah ya rufe asiri. Abba da shigowarsa kenan yana ta washe baki saboda murna da farin cikin auren Bilkisu da yake ciki. Ya ga Yakumba za ta faɗi. Ya riɓe ta da sauri ta zube sumammiya a jikinsa. Cikin tashin hankali aka ɗebe su Bilkisu da Yakumbu aka yi asibiti da su. Kuka kowa ke yi hadda kuwa Umma wacce hankalinta ya tashi ainin kamar ba ita ba.
Ko da aka karɓe su, taimakon gaggawa aka shiga basu, musamman Bilkisu, domin ciwon ta ya fi worse. Ita daman Yakumbo tun kan su ƙarasa asibiti ta farfaɗo, amma sanadin jininta da yi mugun hawa yasa ita ma sai da aka bata gado. Duk wasu taimakon da ya kamata a ce an bawa Bilkisu domin samun damar farfaɗowar wuta, an bata, amma shiru kamar an shuka dusa. Ba su Abba ba, hatta likitoci hankalinsu a tashe yake, domin ganewar da suka yi ta kamu da mummunan hawan jini ne lokaci guda, kuma daɗin daɗawar a binciken da suka gudana sun tabbatar da cewa a yanzu haka Bilkisu a cikin koma take. Ko da suka zo wasu Abba da wannan zancen, cikin tashin hankali Abban ya miƙe tare da riƙe kai ya ce, "Me kake nufi likita? Kana nufin kenan Bilkisu ta tafi da farka sai a lahira?" Da ba sai likita yana murmushin yaƙi ya ce, "Ba haka nake nufi ba Alhaji. Insha Allah Bilkisu za ta warke ta tashi kuma ta ci gaba da sabgarta kamar da. Don haka ka kwantar da hankalinka. Yanzu addu'a ko kawai take tsananin buƙata." Kasa magana Abba ya kawai ya fice daga ofis ɗin Alhaji Ƙarami. Ya biyo bayansa har ɗakin da Yakumba ke kwance. Mama da ke danne tashin hankalinta da rauninta tana ba ta ruwa a baki tana sha. Kallon Yakumba Abba ke cikin tausayawa. Duba da yadda jikinta duk ya weak, sannan jikinta ya kumbura ya tashi lokaci ɗaya kamar wacce aka saka wa yis. Girgiza kai ya fara, hawaye na zubo masa tare da kallon Alhaji Ƙarami. Cikin ɗaga murya ya ce, "Kai da irin shashashen yaro ne, wani irin mara ƙwaƙwalwa ne kai, kawai daga yin abu za ka kwaso kafa ka zo ka sanar da su kamar na aiko ka? Duk saurinka ai ka bari ni da na ƙulla na zo na warware komai cikin hikima da natsuwa ko?" Shi ma Alhaji Ƙarami girgiza kai yana mai zubar da hawaye ya ce, "Wallahi ban faɗa musu komai ba Abba, kawai ina shigowa na ga Bilkisu za ta faɗi, shi ne na tare ta. Ita ma ya kuma faɗuwar Bilkisu ce ta sa ta faɗuwa." Cikin zafin nama Abba ya ɗaga hannu tare da sheƙa Alhaji Ƙarami mari. Yana zaro ido jikinsa har karkarwa yake. Ƙara riƙe kwalar rigar sai tare da shaƙe masa wuya da ita ya ce, "Wa billahi lazi, ka sake ka sanadiyar haukanka da kuma gida kidahumancinka ya halaka min da uwa, wallahi kai ma sai na yi sanadiyar ka." Tare da kakari kawai Alhaji ke yi yana kallon abban su. Idonsa jajir tare da saka hannu ya riƙe hannun abban nasu. Yana ƙoƙarin ƙwatar kansa. Kan mama a sunkuye, idanuwanta na kwararar da ruwan hawaye. Tarin abubuwa da ke damunta. Umma ta kalla, wani ɗan tausayin ta ji ya kama ta. Kawai sai ta tashi da zafin nama ta isa wajen tana cewa, "Haba Alhaji, bai fa kamata ba, wannan ai rashin adalci ne. Ta yaya baka yi bincike a kansa ba, ka ce za ka yanke masa hukunci? To me ma yi maka haka? Ai kamata ya a ce yanzu hankalin ya tattare ne akan marasa lafiya da ke gabanmu." Cike da bakin ciki Abba ya juyo yana kallon Umma tare da sakin Alhaji Ƙarami ya ce, "Wannan yaron ni zai wa yankan baya da munafurci? Ai ni ne uban Bilkisu ko? Kuma ina da haƙƙin aurar da ita ga dukkan wanda na ga dama, in babu wanda zai ce da me." Da sauri ya kuma ta yunƙuro cikin rawan murya ta ce, "Aurar da Bilkisu kai Bashari?" Tun kan ya bata amsa Alhaji Ƙarami ya saurin ƙarasowa wajen mama yana kuka ya ce, "Aurar da ita yayi Yakumbo." Ya faɗa yana kallon Yakumbo. Ido gaba ɗaya suka zuba wa Abba wanda ya tsaya yana kallon Alhaji Ƙarami da cewa, "Abba ne ya aura wa Bilkisu wani tubabbe a musulunci, aure a masallaci ɗazu. Sunansa Joseph, kuma ɗazun ne ya musulunta, ya koma suna Umar. Shi ne Abba ya aura masa Bilkisu." Ba Yakumba ba, ba kuma mama ba. Hatta Umma wacce take ganin Bilkisu ta zama mata alaƙaƙai, sai da ta zaburo cikin firgici ta ce, "Aure da tubabbe Alhaji, me ya zafi haka? Duk gajiya da zaman Bilkisu ne a kusa da kai? Gaskiya baka kyauta ba." Ita kuwa mama kuka ta fashe da shi tare da cire hannun Alhaji Ƙarami daga kan cinyarta. Ta tashi da sauri ta fice da gudu daga ɗakin tana kuka sosai. Ƙara Yakumba ta sake tare da fashewa da kuka. Tana nuna Abba da hannu, bakinta na rawa, amma ta gagara magana. Hawaye kawai ke zuba a idonta tana furta kalmar da babu mai ji saboda ba ta fitowa. Da sauri Abba ya kan Yakumbo yana kiran sunanta tare da riƙe hannun nata. Da sauri ita ma ta fizge hannunta ta zabga masa mari mara ƙarfi. Tana nuna shi da yatsa tare da sulalewa a hankali ta kwanta akan gadon. Ta juya mai baya tana fidda hawaye masu zafi. Ganin haka ya sa shi ma Baba Ƙarami ya fice daga ɗakin yana kuka. Ya nufi inda ya gama mata tana kuka. Ita ko Umma tana daga tsaye ta zabga tagumi tana kallon yanayin da Abba ya shiga na tashin hankali lokaci guda. Mama na fita ɗakin da aka kwantar da Bilkisu dai tana hawayen baƙin ciki. Ta rasa da wata siffa za ta fassara wannan halin da Abba yake jefa su ciki. Kullum akan Bilkisu ta gaji. Wani mai Bilkisu za ta ji ne? Ita ma da me za ta ji?
Alhaji ba shi da adalci kwata-kwata, kuma sai yanzu ta gane cewa kawashin da take nunawa akan Bilkisu ne yasa Abba yake taka rawarsa da tsalle a kansu. Amma ta ƙudiri aniyar daga wannan karan ta kau, domin tunda yake hukuncin da za ta ɗauka ko da bai yi kowa daɗi ba. Kusa da kan Bilkisu ta kwanta tana shafa kwantacciyar suma da ta bazo a goshinta. Hawayen idonta ne ke ɗiga akan goshin Bilkisu masu zafi da raɗaɗi. Shigo Alhaji Ƙarami ne ya sa maman ta ɗago da kanta ta zuba masa ido. Tana kallon sa kamar yau ta fara ganin shi. Sun kuyar da kai Alhaji Ƙarami yayi tare da tsugunna kan gwiwoyinsa. Ya haɗe hannayensa guri guda alamun roƙo ya ce, "Don Allah mama, ina roƙonki mama, kada ki bari wannan auren da Abba ya ɗaura wa Bilkisu ya ɗore. A cikin raina nake jin auren Bilkisu da wannan mutumin ba alkhairi ba ne mama." Tashi mama ta ƙarasa inda Alhaji Ƙarami yake, ta riƙe kansa ta kwantar a jikin cinyarta, tana shafa kansa, hawayen idanuwanta na ɗigowa a kan sumarsa. Bayan kwana 2, har lokacin Bilkisu na kwance kamar gawa don bata farfaɗo ba, har kullum Abba zai zo cikin asibitin nan. Kuma ɗakin Yakumba yake fara dosa, amma da ya dasa ƙafarsa ƙofar ɗakin yake tuna kashedin Yakumba a kansa na zuwa inda take. Yau ma kamar kullum, da sauri ya ɗauke ƙafarsa daga ƙofar ɗakin. Ya juya jikin windo yana kallon Yakumba kamar kullum. Kansa ya dafe da ke sara masa ganin yadda Yakumba ke kuka sosai. Mama na rarrashinta. Juyawa yana riƙe da kansa da yake jin kamar ya faɗo. Ya yi kan wata kujera da ke a farfajiya ya zauna. Tunani ya fara yi, shi wai me ne? Da ya ƙulla alkhairi kawai sai ya zama tsiya? Me yasa ba za su fahimce shi ba ne? Me kuma yasa suke jin haushinsa? Ya gaba kowa burinsa ya ga Bilkisu ta yi aure. To dan ya sama mata miji ya aura mata shikenan sai ya zama laifi? Kansa ya jingina da jikin kujeran tare da yin tsaki, tuna da kalaman Yakumba a kansa. Ba na son ganin ka Bashari. Ka fita daga cikin ɗakin nan ka bani waje. Tun da na kawo ka duniya, ba ka taɓa ɓata min irin wannan karan ba. Amma ba zan maka baki ba Bashari. Muddin baka ware wannan auren banzan da ka ƙulla ba, wallahi sai ka yi kuka kuma ka yi nadama. Saboda aka tashi ka bani waje. Kaka kuskura ƙara takuwa inda nake har na koma gida. Idan kuwa ka tako, wallahi ban yafe maka ba Bashari. Fita ka bani waje. Da sauri Abba ya dafa saitin zuciyarsa ya ce, "Ya salam." Tashi daga kujera ya fara takawa da nufin isa ɗakin da Bilkisu take kwance. Yana isa ɗakin Bilkisu, Alhaji Ƙarami na isowa shi da Umar angon Bilkisu. Faɗuwar gaba Abba ya tsinci kansa da shi. Gani yadda kamannin Umar suke kamar irin mugayen kafiran farkon nan. Gaba ɗaya zubinsa na yare ne, kalar rashin imanin nan. Jiya kamar zai faɗi a lokacin da ya kalli kyakkyawar siffar Bilkisu kuma ya kalli ta Umar. Sai kawai ya jiri na ɗibarsa. Da sauri ya dafe gadon da Bilkisu ke kwance yana nanata kalmar Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bai fita daga wannan ruɗanin ba sai ga Baba Ƙarami ya turo ƙofar ɗakin sun shigo shi da Umar da sallama ɗauke a bakinsu. Suna shiga ɗakin, Abba ya azumar miƙewa da sauri har da gudu. Ya bankaɗe ban ɗaki ya shige tare da banko ƙofar yana mai da numfashin tashin hankali. Kallon juna Alhaji Ƙarami da kuma Umar suka yi suna mamakin abin da ke damun Abba da ya rikice haka. Ƙara kallonsa Umar ya yi cikin hausarsa mara fita ya ce, shi ma yana kwance ne? Girgiza kai Alhaji Ƙarami a taƙaice ya ce, no. Cikin jin haushi Alhaji Ƙarami ya nufi gaban gadon Bilkisu, yana jin tausayinta a cikin ransa. Shi ma Umar takawa da ƙarfi cikin takunsa na majiya ƙarfi ya bi bayan Alhaji Ƙarami ya nufi wajen gadon. Da sauri Umar ya zaro ido don ganin fuskar Bilkisu. Kuma matsawa ya tare da saka hannu zai taɓa matarsa yana cewa, "Wow, wow, wow, she is beautiful lady." Cike da baƙin ciki Alhaji Ƙarami ya tankwaɓe hannunsa. Ya ce, "Kar ka taɓa ta mana." Wani kallon rashin mutunci Umar ya yi wa Alhaji Ƙarami. Yana shafa sumarsa da yi wa wani irin shegen aski ya ce, "Are you mad?" Da sauri Alhaji Ƙarami ya kalli Umar, idanuwansa jajir, kamar zai yi magana sai kawai ya juya ya fita cikin fushi. Ya bar Umar a ɗakin yana baƙin cikin rakosa da liman ya sa aka yi gidansu domin ya je ya duba Bilkisu. Shi ko Umar cikin zulama da ganin kyakkyawar yarinyar ya zagaya tare da nufar kujera ya janyo ya zauna, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon ta yana lashe leɓe. Kasa nutsuwa Umar ya yi har sai da ya kai hannunsa fuskar Bilkisu ya fara shafa cikin salon sha'awa da nishaɗi. Ɗan buɗe ƙofar kawai Abba ya yi ya ɗan leƙo da kansa. Ya ga Umar na neman ɗora Bilkisu bakinsa akan nata, alamun zai mata kiss.
Wata irin zufa tana zubo masa, ai ba san da ya bankaɗo ƙofar banɗakin bai fito da sauri. Ya yau kansu yana zare ido. Rarraba idanuwa Abba ke gumi na keto masa duk da sanyin AC da ke sanyaya ɗakin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Zumburo baki.